أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa, a yau wani ɗan jan hankali zan yi ko kuma ƙarin bayani akan wata matsala wacce ake yawan tambaya ta akanta. Za ka ji da dama mutane suna magana akan matsala ta ƙanƙancewar azzakari ko ƙanƙancewar gaba. Mafiya yawan mutane ba su san me ake cewa ƙanƙancewar gaba ba. Abin da ake ce da shi ƙanƙancewar gaba shine za ka taso gabanka yana da girma. Misali, gabanka idan ya tashi yana kai girman yatsanka manuniya a misali, sai daga baya kai wata larura ko kai fama da wata larura ko haka kawai sai kaga gaban naka ya dawo, idan ya tashi baya kai wannan yatsa manuniya. Wannan shi ake cewa ƙanƙancewar gaba. Gabanka ya ƙanƙance a yanda ka san shi da yanzu ba haka ka san shi ba. Wannan shine ƙanƙancewar gaba. Amma gabanka idan babu sha'awa ka gan shi ya noƙe ya koma ƙarami, idan sha'awa ta zo ya zazzago ya girma, wannan ba shine ƙanƙancewar gaba ba. Ƙanƙancewar gaba shine gabanka da yana da girma daga baya ya rage girma, wannan shi ake kira ƙanƙancewar gaba. Saboda haka masu magani su daina yaudarar ku. Akwai waɗanda suke fakewa da wannan su ce wai gabanka in ba sha'awa zai koma ciki daga baya ya zazzago, sanyi ne. Wannan duk ƙarya ce, ba wani sanyi da yake wannan. Inda larurar sanyin take iya taɓa ka shine gabanka da yana da girma sai ya dawo ya ƙanƙance ba shi da girma. Amma halitta ne gabanka in babu sha'awa ya ƙanƙance, idan da sha'awa ya zazzago. In gabanka yanayin wannan abin yake yi ba matsala ba ce, ka daina neman magani akan wannan. In mai magani ya ce yana da maganin wannan, ƙarya yake maka. Ko ya baka magani ba zai maka ba, saboda wannan ba larura ba ce, halitta ce, kuma ba zai sauya ba. Yawa, sai dai in kawai ka taso gaban ka dama can ba shi da girma, kuma har ka girma ka samu ba shi da girma, to wannan shi ma ba ƙanƙancewar gaba ba ne, halittar ka ce ba ta da girma. Wanda wannan akwai magani da ake iya amfani da shi in kana buƙatar ƙarin girma, za ka iya amfani da shi domin ƙara wa gabanka girma. Wanda kuma wannan tasha mun sha kawo irin waɗannan fa'idoji, kuma mun sha yin bayani akan irin wannan fa'idoji. Amma a yau ɗan tsokaci ne da ƙarin bayani zan yi a kai insha Allah. Amma idan masu buƙata ƙari ko girma suna buƙata, akwai link da zan ajiye na maganin, za su iya duba. In kuma sababbin shiga ne, za su iya tuntuɓa ta ta akwatin aje saƙonni. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in kawo wata fa'idar wacce za a iya amfani da ita domin ƙara girman gaba, tsawonsa da kuma kaurinsa. Abin da nake so 'yan uwa su fahimta dai shine gabanka in ba sha'awa ya zama ƙarami, inda sha'awa ya zazzago ya zama babba, baka da matsala, ba matsala ba ce, ka daina neman magani akai. Idan kuma ka ji mai magani yana bayani akan wannan ya ce matsala ce, ka ce to na yadda ina buƙatar maganin ka, amma fa sai gabana ya dawo ko ba sha'awa da girmansa. Ba zai yadda ya baka maganin ba, domin ya san ko ya baka zaka sha ne ba zai maka ba. Ka ce kar ya karɓi kuɗi ya baka ka jaraba, in magani ko nawa ne ka bashi ba zai yadda ya baka ba, domin kawai zai karɓi kuɗin ka ne ya tafiya shi, in ka dawo ya ce sai dai ya baka wani ka jaraba. Haka za ku yi ta yi da shi. Saboda haka yan uwa, a daina yaudarar ku gaskiya, in dai wannan ne da kai ba matsala ne da kai ba. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana muwafaka. Sannan idan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu a wannan channel mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin wannan shine zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka ajiye sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Wanda yake da shawara ko ƙarin bayani ko buƙatar mu kawo ta fa'ida, shi ma zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Sannan kar a manta a yi sharing na wannan bayani zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin a gane kuma a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.